إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 12 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, wadda ta yi daidai da ranar 4 ga watan 10 shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau za mu tashi insha Allahu darasi na 15 a cikin darussan tafsiri na sura da muke a cikin suratul Isra. Za mu tashi aya ta 85 insha Allah. Arama bismillah.
أعوذ
Arama Allah ya bashi lafiya. Arama Malam Sa'id, Allah ya bashi lafiya. Allah ya inganta masa lafiya. Shi ma Malam Ismail da yake fama, shi ma Allah ya bashi lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa yas'alunaka anir ruh, kuma suna tambayanka dangane da ruhi. Ce ne qulir ruhu min amri rabbi, ce ne ruhi yana daga cikin al'amarin ubangijina. Wa ma utitum min al'ilmi illa qalila, kuma ba a baku daga ilimi ba face ɗan kankani, face kaɗan. Wa yas'alunaka, masu yin wannan tambayar a hadisin Ibn Abbas cewa Quraish suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ishara daga Yahudawa, cewa Yahudawa ne sun je sun tambayi Yahudawa kan me za su tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wato za su ƙure shi, zai zamanto bai sani ba. Sai suka ce ku tambaye shi akan ruhi. A riwayar Ibn Mas'ud kuma Yahudawa ne suka yi masa wannan tambayar a Madina, aka saukar da wannan aya. To jam'i tsakaninsu kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa shine ko dai wannan ayar tana daga cikin abin da saukarta ya sake sauka, aka saukar da ita a Makka yayin da Quraishi suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mushrikan Qurayshawa suka tambaye shi, ko kuma wato sannan kuma aka Yahudawa da suka tambaye shi aka sake saukar da wannan ayar, ko kuma ayar dai a Makka aka saukar da ita, wannan la mahala. Amma Amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma Yahudawa a Madina ita ce ta dace da ansar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi ya ba ma Qurayshawa amsar akan tambayar su dangane da ruhi. Ala ayyi halin, wannan yana nuna mana cewar kafirai tare da sassaɓawar mashayarsu sun haɗu akan dukkan abin da zai sa su titsiye, wato su kawo, wato su tike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yaƙi abin da ya zo da shi domin su nuna kan cewa su ne suka samu galaba da rinjaye a kansa, wato su danganta shi zuwa ga wato ba shi ne abin da, wato abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne. Sun yi bakin ƙoƙarinsu daga tambayoyi da suke yi, irin tambayoyin da iliminsu bai kai ya zuwa gare shi ba, sai suka nemi taimako da waɗanda yake sun fi su ilimi, an ba su littafi gabanin nan, su ne Yahudawa da Nasara. Domin ba kawai Yahudawa suke tambaya ba, hatta Nasara. Domin kamar tambayar da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zo a cikin surar da za ta biyo baya, Suratul Kahf, suka tambaye shi akan Ashabul Kahfi da kuma akan Zulqarnain. Labarin Ashabul Kahfi baya wajen Yahudawa, yana wajen Nasara, tunda su mabiya addinin Kirista ne. To wannan ya nuna kan cewa kamar yadda suke neman taimakon Yahudawa da suke Madina akan su kawo musu abin da za su tike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, haka suke neman kuma taimakon Nasara da suke birnin Sham idan sun yi tafiye-tafiyensu sun je ƙasar Syria, tunda suna zuwa can kasuwanci, domin sha'anin Alƙur'ani da sha'anin Musulunci da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dame su. Saboda haka suka sai su rinka tambayar su. To wannan me yake nuna mana? Wani yana nuna mana cewar idan da a ce sun samu wani abu na galaba ga manzon akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da sun samu wani abu wanda zai rushe Alƙur'ani a tsakankaninsu na kafiran nan, da wannan abun ba zai ɓuya ba a tarihi, saboda al'umma ga baki ɗaya sun haɗu akan buce wannan hasken nasa. Kasancewar jawabi ya zo musu, ilimi ya zo musu, kuma suka yi ƙus, ba su sake cewa ko uffan ba. Wannan ya nuna cewar Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rinjaye da galaba a kansu, kuma hujjarsa ta tabbata ita ce hujja, su kuma fito na fito da suke ma Alƙur'ani ya ruguje ya rushe. To wannan yana daga cikin jinsin irin wannan abubuwan da suke ganin da haka za su ƙure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ar-ruh ya zo a Alƙur'ani da ma'anoni guda huɗu. Ya zo da ma'anar ar-ruh shine ruhi, wato ma'ana abin da Allah yake ya ce yake thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhi, sannan ya daidaita ɗan adam, sannan ya hura daga cikin ransa a gare shi. Shine rai wanda yake cikin dukkan ɗan adam, wanda da shi ne yake a riskar abubuwa, kuma da shi ne yake yin tunani, kuma shi ne wanda idan yana tare da mutum yake rayuwa, in aka zare shi daga cikin mutum yake mutuwa. Wanda wannan ya tabbata a wannan Alƙur'ani ya ambace shi. Haka zalika Alƙur'ani ya ambaci ar-ruh da ma'ana daga cikin manzanni wanda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance su da ambatonsu da wannan, shine Annabi Isa. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, ya ce ruhi ne daga gare shi. To ta biyu kenan. Ta uku ya zo da ma'ana mala'ika Jibril. Fa qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi, wato ruhi mai tsarki shine yake ya saukar da shi a cikin zuciyarka. Nazala bihi ruhul amin, nazala bihi ar-ruhul amin, shine mala'ika Jibril shi ke saukar da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ta huɗu shine wanda Ibn Abbas ya fassara shi a bisa saɓani, za ta iya ɗaukan ita ce ma'ana ta uku, za ta iya ɗaukan kuma ita ce ma'ana ta huɗu. Shine faɗin Allah ta'ala a cikin Suratun Naba, yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa, yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna Illa man adhina lahu Rahman wa qala sawaba. To ar-ruhu ɗin nan an ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas cewa wani mala'ika ne wanda har ya ambaci sifansa, ba mala'ika Jibrilu ba, wani mala'ika ne daban, saboda wani halitta ne daban, tunda an ce ar-ruhu wal mala'ikatu. Saboda haka wani halitta ne ba a cikin mala'iku ba, halitta ne daban na Allah. Haka aka ruwaito tafsirinsa daga Ibn Abbas. Amma sauran malamai mafi yawansu sun tafi akan cewa ar-ruhu ɗin nan da ya zo a cikin suratul Naba yana da shine mala'ika Jibrilu din dai. Yawma yaqumu ruhu, an keɓance shi da ambato, yana daga cikin atful khasi alal am, yana cikin mala'ikun amma an keɓance shi da ambato. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa qul man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala. Kaga an ce wanda yake gaba da Allah da mala'ikunsa, sai aka kuma ambaci Jibrilu da Mika'il. Jibril da Mika'il ba mala'ikun ba ne? Mala'ikun ne, amma a cikin an keɓance su da ambato saboda muhimmancinsu a wannan makami. To saboda haka sai waɗansu suka ce ar-ruhu ɗin da aka yi da Allah ya faɗa a cikin suratul Naba cewa ranar da mala'iku suke miƙewa da kuma ruhi. Shi ruhin shine mala'ika Jibril, shine mafiya yawan malamai suka tafi, masu tafsiri suka tafi akai. Amma tafsirin Ibn Abbas shine ar-ruh ɗin nan wani halitta ne daban. To sai ya zamanto cewar a bisa ƙaulin Ibn Abbas kun ga ma'anonin sun zama guda huɗu. Wace ma'ana ce ake nufi a wannan ayar da suka yi tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A zahiri shine sun tambaye shi akan ma'ana ta farko, ruhi da ke cikin jikunan bani Adam wanda ake hurawa, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abbas cewa yujma'u khalqu ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ana haɗa halittar ɗayanku a cikin mahaifiyarsa yana ɗigon mani, sannan ya zamanto gudan jini, sannan ya zamanto tsoka a 40 ta uku, sannan a aiko masa mala'ika ya hura masa rai, a umarce shi da rubuta abubuwa guda huɗu. To wannan ran da ake hura masa wanda yake shine zai zamanto mutum wanda yake daban da tsokar, shine abin tambaya a nan. Shine mafiya yawan malaman tafsiri suka tafi akai. Amma akwai daga cikin malaman tafsiri daga cikin magabata kamar su al-Imam Qatada da Al-Hasan al-Basri, kuma Ibn al-Qayyim ma har yake cewa shine maganar da yawa, wato mafiya yawan malaman magabata, shine ar-ruh din da aka yi tambaya akai shine ba ruhin bani Adam ba, bal ya tambaya ce akan wannan ruhin na suratul Naba, yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ika, shi a haka ya tafi akai. Amma mafiya yawan malaman tafsiri akan ma'ana ta farko ne, domin shi a ruhi abu ne wanda yake ya shagaltar da hankalin malaman falsafa da malaman hikima da malamai masu tuntuntuni akan ilimi, saboda kowa ya sani cewa ɗan adam ba gangar jiki ba ne kawai. Ɗan adam ba gangar jiki ba ne, domin za ka ga mutum da jikinsa yayin bayan ya mutu jikin yana nan kamar kai masa magana ya amsa, amma babu shi. Saboda haka inda ɗan adam gaggan jiki ne, ga jikin amma kuma ba shi baya nan. Shi yasa ne ma ake ɗaukan waɗansu gaɓoɓi na jikin wanda ya rasu a dasa a jikin wani. In ya rasu ana iya zuwa wani ɗan lokaci za a iya ɗaukan ƙodarsa, za a iya ɗaukan hantarsa, wani ma har zuciya a yi dashenta a jikin wani wanda yake da illa a cikin waɗannan gaɓoɓi kuma su yi aiki. Saboda haka ba wai a jikin ba shine kaɗai mutum ba, akwai abin da yake shine ainihin mutum ɗin, wanda shine ruhi ɗin, shine rai, wanda da shine mutum yake rayuwa, kuma shine in an cire shi daga jikin mutum zai zamanto mutum ba shi da rai. Kuma wannan ruhi ɗin shi Allah Maɗaukakin sarki yake ambatansa da wani lokaci da sunan annafsu, rai. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna.
Ya ke wannan rai wato mai nutsuwa da ta samu nutsuwa a cikin bin Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki. To wannan ita ce rai, shi daidai ruhin ake ce masa annafs. Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yana karɓan rayuka lokacin mutuwarsu, sai ya ce al-anfus bi ma'ana jam'in nafsu. To nan abin da ake nufi ruhi din, Allah yana karɓan rayuka lokacin mutuwarsu, wallati lam tamut fi manamiha, da wadda bata mutu ba shi ma Allah yana karɓan ranta fi manamiha a cikin baccinta. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Sai Allah ya riƙe wadda Allah ya hukunta mutuwa akan wannan ran, sai a riƙe shi, shine za a ce mutum ya mutu cikin bacci. Wa yursilu al-ukhra, ya saki kuma ɗaya ran ila ajalin musamma, har zuwa ga ajali abin ambato. Sai ran ya dawo a zuwa ga ajali abin ambato. Shi yasa ake ce ma bacci kanin mutuwa. Bacci wani nau'i ne na mutuwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum za ku kamar yadda kuke kwantawa ku yi bacci, haka za ku kwanta ku mutu. Saboda to wannan ran da ake zare shi lokacin mutuwa, kuma ake zare shi lokacin da za a yi bacci, sai dai zarewar da ake lokacin mutuwa daban take da zarewar da ake yi lokacin bacci. Shi zarewar da ake lokacin bacci, ran yana da ittisali, yana da saduwa da jikin, irin wanda yayin da aka zare shi lokacin mutuwa ba shi da wannan saduwa. Shi saduwarsa da jikin, kamar yadda ya zo a hadisin Albara ibn Azib, shine yayin da aka binne mutum. Domin an binne mutum za a dawo da ran cikin jikin lokacin yana cikin kabarinsa. Kamar yadda idan mutum ya yi bacci aka zara ran, in ya farka za a dawo da shi a ciki a farke, za a dawo da ran jikinsa. To shi yayin da mutum ya mutu, dawo masa ran da za a yi in yana cikin kabari, kamar yadda ya zo a hadisin Albara ibn Azib. To shi wannan ran wanda ya sha hankalin al'umma akan menene yau shi wannan ruhin ne, menene shi, kuma tambayar da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya ce akan haƙiƙaninsa, menene shi, saboda sun san abu ne wanda yake yana daga cikin rintsin ilimi, da waɗanda duk suka yi magana a kansa maganganu ne tarwatsatsu, babu magana ɗaya wadda za ka ce ita ce magana da al'umma gabaki ɗaya manazarta da masu ilimi suka haɗu a kai, kowa da irin abin da ya faɗa, sawa'un a cikin al'ummomin da suka gabata ko a cikin al'ummomin musulmi, domin malaman musulmi su ma sun kutsa a cikin wannan, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya ce wannan baya daga cikin ilimin gaibu, saboda haka ya rubuta ma littafinsa Ar-Ruh. Haka zalika Imam Nawawi shi ma a cikin sharhinsa na Muslim ya yi maganganu, ya kawo maganganun malamai da abin da yake ganin shine mafi inganci akan menene shi ruhin ne. To akan rintsin wannan ilimi da ke ciki, saboda yatsuwar maganganu daban-daban, to shine suka ce shine suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da isharar Yahudawa cewa ku tambaye shi akan ruhi ku ji me zai ce. To shine Allah madaukakin sarki ya ba da jawabi ya ce kulir ruhu min amri rabbi, shi ruhi yana daga cikin al'amarin Ubangiji na, wato yana daga cikin abubuwa da suke na jimillan al'amuran Allah waɗanda suke masu ban mamaki, masu rintsi, masu rikitarwa, masu sirri wanda ba wanda ya san haƙiƙaninsu. Shi yasa sai ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, kuma ba a ba ku daga cikin ilimi ba face kaɗan. Ai abin da kuke da shi na ilimi ba komai ba ne face ɗan kaɗan. To wannan ishara ne ga cewar ilimi shi ruhi yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki bai buɗe sanin haƙiƙaninsa ba ga bani Adam. Wannan shine zahirin abin da ayat take nunawa. Shi yasa babu wani abu wanda yake zaka ce shine haƙiƙanin abin da zai bayyana maka menene ruhi. Waɗansu suka ce abu ne wanda yake kamar tsuntsu, amma latif ba a iya ganinsa. Waɗansu kuma suka ce a'a, jauhar ne, jiki ne, amma jikin Latif shi ma ba a iya ganin sa, kamar yadda ba a iya ganin aljanu, kamar yadda ba a iya ganin aljanu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shi Iblis da zurriyarsa suna ganin ku ta inda ku ba ku ganin su. To suka ce ruhin shi ma haka yake, wato jiki ne, jiki ne, amma ba wanda ba a iya ganin sa. Waɗansu kuma suka faɗi wata magana saɓanin wannan. To Allah Maɗaukakin sarki ya dai kore mana, ya ce ya tabbatar mana cewa yana daga cikin al'amarin Ubangiji, kuma ya tabbatar mana da ya a Alƙur'ani ya yi ishara ga cewa shi ruhi ɗin nan kafin halittar ɗan adam yana nan, domin kamar yadda ya zo a cikin suratul A'raf, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Yayin da Ubangijinka ya ɗauki alƙawari daga bani Adam suna cikin bayan min zuhurihim, daga bayan iyayensu, ya ɗauki alƙawari zurriyatahum, ya ɗauki alƙawari daga zurriyarsu ga baki ɗayan bani Adam kenan, ya ce alastu bi rabbikum. Kaga wannan kafin halittarsu ne, tun kafin a halicce mu Allah ya ɗauki wannan alƙawari. To a me Allah ya a me ya ɗauki wannan alƙawarin? Da arwah. Shi yasa ake cewa akwai alamul arwah. To duk dai wannan ishara ne ga cewa shi wannan yana daga cikin al'amarin Allah, daga cikin al'amuran Allah masu yawan gaske da ba wanda ya san su sai Allah. Saboda haka wannan zai tabbatar da girman ilimin Allah da kuma ya ƙasƙantar da mu akan cewa ba mu san komai ba. Mu tabbatar da ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, mu ce nashhad, ba a ba mu daga ilimi ba sai kaɗan, mu ce eh Allah haka ne. Dan in kai tunani akan jahilci ka cewa baka san haƙiƙanin ruhi ba, shi kansa wannan ya isa ka san cewa abin da Allah ya baka na ilimi kaɗan ne. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya baka na ilimi kaɗan ne. Yanzu a zaman nan da muke yi, a zaman nan da muke yi, wa ya san abin da yake faruwa? Wa ya san abin da yake faruwa a cikin daji, wanda watakila akwai dajin da wani bai taɓa kaiwa zuwa gare shi ba, ko a cikin sahara wanda ba wanda ya taɓa kaiwa zuwa gare ta, ko a cikin ƙuryar teku wanda ba wanda ya taɓa kaiwa zuwa gare shi. Yanzu kwanan nan suka kawo hoton waɗansu mutane waɗanda su gabaki ɗaya rayuwarsu a cikin teku suke, ba su taɓa taɓa ƙasa ba, ba su taɓa taɓa ƙasa ba, a tsakankanin Indonesia da Australia, a cikin teku, a cikin kwale-kwale, su tafiya a kwale-kwale, su bacci a cikin teku, ba a kan tsibiri ba fa, kuma suna yin linƙaya su shiga can can cikin ƙuryar teku, wato hatta yanda suna yin wani abu ga kunnuwansu, yanda in sun shiga can ƙasan teku zurfin ruwa ba zai sanya su ya zamanto kan cewar sun rasa balance ba, ya toshe musu kunne. Kuma yanda suke gani a baya, kamar yanda kifi yake gani a cikin ruwa, haka suke gani, kuma halitta ne na Allah. To a nan ba fa duniyar kenan. To yanzu wa ya san abin da yake faruwa a wata? Akwai ɓangaren wata har yanzu ba taɓa, kun san duk ganin muke da ɓangaren wata, gabansa ne, shi muke gani, shi ake ɗaukan hotonsa, shi ne yake tafiya muke ganinsa. Amma can bayan wata ɗin wanda yake a bayan duniya ba mu taɓa ganinsa ba, ba mu taɓa ganinsa ba, tunda duk kewayewar da wata yake yi da gabansa yake. Yanzu kamar ba kamar bal ce ba wata haka, in yana kewayewa, yana kewaye duniya, mu nan muke gani, can bayan inda yake ganin can sararin samaniya ba mu taɓa gani ba, ko hotonsa ba taɓa kawo mana ba mun gani, ko hotonsa ba taɓa kawo mana ba mun gani. To ballatana sauran duniyoyi irin su a duniyar Mars, duniyar Jupiter, duniyar me yake faruwa a wajen nan? Me yake faruwa a wajen nan? To wannan tunda Allah ya faɗa mana wa ma utitum minal ilmi illa qalila, janyo hankali ne kan mu san girman ilimin Allah kuma mu raina ilimin kanmu, sai mu sallama mu sha'anin Allah. Sai zamanto wannan yana daga cikin a'lamun nubuwa, abin da zai sanya mu mu yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah ya kore mana wannan ilimi, ya kore mana cikakken sani, ya ce ba a bamu daga cikin ilimi ba sai kaɗan. Wannan ya nuna mana kan cewa kuma abin da ya danganci sha'anin ruhi, wato ba za mu san shi ba sai kaɗan, ba za mu iya saninsa ba. Kuma haka ɗin ne, domin alaƙar jiki da ruhi ba ma saninsa. Yanzu ko ilimin mafarki, in mutum wai in ana so a san me mutum yake yin mafarki, ya kwanta yana ganin abubuwa a mafarki, sai a sa a lantarki a kwakwalwar, a zo a ga sigina me take yi yayin da yake mafarki, sai a ga yadda signal take yi. To da kake gani yadda signal take yi, ka san a abin nan abinci yake ci a mafarkin, gudu yake a mafarkin, rawa yake a mafarkin, me yake yi? Ba yadda za ka sani, ba yadda za ka iya sani. Duk irin binciken da za a yi akan ilimin mafarki da abin da ƙwaƙwalwa take nuna, ba za ka taɓa sanin haƙiƙanin menene wanda yake mafarki yake gani ba. Kuma wannan abu ne wanda yake ruhinsa yayin da ya fita daga jiki, tunda Allah ya ce yana fitar da ruhin. To in ya fita, wannan abu ne wanda yake da alaƙa da ruhi, ko baka da ilimi na baka da wani abu na ilimi face ɗan ƙanƙani. To a cikin wannan ya nuna cewar amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su, abinda suke nema su yi na su ƙure shi, ba su samu ba, ba su samu wannan ƙurewar ba. Sai suka a magana sai ta ƙare a nan, ba su zo sun ce masa ba, wani abu bai biyo baya ba. Sai ya zamanto abinda Allah ya faɗa mana Alƙur'ani shine ya tabbata. Yau da wani abu ya biyo bayan wannan saɓanin abin da Allah ya faɗa mana a Alƙur'ani, da haɗuwar kafirai na duniya a wannan lokaci ya sa za su iya yin abin da yake zai sa wato duk waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su daina bin sa. Wato abin da koyaushe ya kamata mu fahimta shine buƙatar al'umma na wato tozarta gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, tana sawa ba zai yiwu a ce akwai wata kafa da suka samu ba, ba su yi amfani da ita ba wajen sun yayata ta a duniya. To rashin samun wannan shine nuna kan cewa babu wannan kafa. To bayan tabbatar da wannan, sai kuma Allah jalla wa'ala yayi a bayanin imtinani, yace wala in shi'na, kuma haƙiƙa in muka so, lanadhhabanna billadhi auhayna ilay, haƙiƙa za tabbas za mu tafiyar da abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, shine alqur'ani. Wato ya zamanto babu shi a kiraza, babu shi a cikin littattafai, a tashi babu alqur'ani. Allah yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, in muka so ba abin da zai gagara Allah. Thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, sannan ba za ka samu mai taimako wanda yake zai sha alwashin cewa shi zai hana wannan a kanmu da shi wannan abin da muka yi. Wato ba za ka samu wani ba wanda zai taimake ka ko ya tsaya akan cewa wannan abin ba zai faru ba. Ba za ka samu wani mai taimako a kanmu ba a gare ka. Thumma la tajidu laka bihi, sannan ba za ka samu a gare ka ba da wannan abin da ya same ka, alaina a kanmu, ba za ka samu wakil ba, ba za ka samu wani wanda zai taimake ka a kanmu ba. Sai Allah ya ce illa rahmatan min rabbi, amma rahama ta Ubangijinka ta sa wannan sharaɗi da aka faɗa ba zai yi ba. Illa rahmatan min rabbi, wannan istithna ne munqati, sai dai rahama ta Ubangijinka wato ta sa wannan ba zai yi ba. Wato abin da ake kaddara cewa zai faru, tunda wannan ai ba cewa ake zai samu ba, wato a kaddara ai yana cikin ikon Allah. To amma rahamar Allah ta hana wannan mashi'ar, tunda ita mashi'a tana daga cikin ƙudurar Allah. To rahamarsa ta hana wannan mashi'ar ta tabbata. Wannan kaddarawar cewa a kaddara afkuwar wannan ba zai yiwu ba, saboda me? Saboda rahamar Allah da ya maka. Illa rahmatan min rabbi, sai dai rahama daga Ubangijinka. Inna fadlahu kana alayka kabira, lallai falalar Allah ta tabbata mai girma ce a gare ka. Allah ya tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girman wannan ni'ima. Wato ba yadda za a yi a wayi gari cewa Allah Maɗaukakin sarki abin da ya ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ilimi na Alƙur'ani, Allah kuma ya ɗauke shi.
La a cikin ƙirjinsa wala a cikin littattafai. Saboda haka wannan ishara ne ga cewa Alƙur'ani ba zai gushe ba. Kamar yadda Allah ta'ala ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma lallai wallahi tabbas mu ne masu kare shi, masu tsare shi. Allah zai tsare Alƙur'ani har Allah ya nade kasarsa. Allah zai tsare Alƙur'ani. To saboda haka wannan ayar bayanin imtinan ne, bayanin falalar da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tahzir ba ne, ba gargaɗi ne ake masa ba cewa wato Allah zai ɗauke abin da ya masa wahayinsa da shi na Alƙur'ani. Ba tahziri ba ne. Wannan bayanin minna ɗin ce. Tunda Allah ya bayyana Alƙur'ani irin falalar da take da shi ga mu'mini, ya ce a cikin 'yan ayoyi kaɗan da suka gabata, ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukar da abin da yake waraka da rahama ga mu'minai daga Alƙur'ani, na cikin Alƙur'ani. Muna saukar da a cikin Alƙur'ani abin da yake waraka ne da rahama ga mu'minai. Sai kaga wannan bayanin falalar da ke ciki ce ta ilimi. To tare da an cewa ba a ba mu daga wani ilimi ba sai kaɗan, wanda daga cikin ba a ba mu daga cikin ilimi ba sai kaɗan, to gashi kuma Allah ya ce ya ba mu Alƙur'ani. To kar wannan ya sa a rinka ɗauka cewa eh ba a ba mu daga cikin ilimi ba sai kaɗan, to amma Allah ya ba mu Alƙur'ani. To shine kar wannan ya sa wato a rinka ganin kai, a rinka fariya, tunda Allah Maɗaukakin sarki baya son fariya, ko da da ilimi ne. Ko da da ilimi ne, an fi so, Allah ya fi so a dangana ilimi ya zuwa gare shi. Shi yasa yayin da aka tambayi Annabi Musa, akwai wanda ya fika ilimi? Yace babu. Sai Allah ya ɗora masa wahalar tafiya domin ya je ya samu wanda ya fi shi ilimi. Ya je ya samu Annabi Khadir. Sai da ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Mun sha wahala a wannan tafiya tamu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya tunatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan makami cewa Alƙur'anin nan da ya bayar wanda yake da wannan matsayi a wajen muminai, to in Allah ya ga dama sai ya cire shi, sai ya tafi da shi, amma saboda rahama ba zai yi ba. Saboda haka rahamar Allah jalla wa'ala ita ce ta lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ce yayin da ya ce babu ɗayanku da zai shiga aljanna saboda ayyukansa. Suka ce haka ya Rasulallah? Ya ce hanni, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahama da falala daga gare shi. Komai nasa haka yake sallallahu alaihi wasallam, yana mai da shi ya zuwa ga Allah. Shine maqamin ubudiyya kamila, shine Abdullahi kamil, kammalallen bawan Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan Allah madaukakin sarki bayan ya yi masa imtinani, ya tunatar da shi ni'imarsa akan cewar ya bashi Alƙur'ani, wanda kawo wannan ayar bayan wato bayani akan tambayar da aka yi masa kan ruhi, bayani ne akan cewar haƙiƙa Allah ya bashi matsayi na ilimi babba. Tunda wannan matsayin da ya bashi na ilimi, ai shi yasa ake masa wannan tambayar. Ba su je sun tambaye gama garin mutane ba. Tambayar da ta gagari mutafalsifa da manya-manyan malaman Yahudawa da Nasara, ita aka zo aka yi masa. Saboda me? Saboda an san shi ya zo da abin da yake ba wanda ya isa ya zo da wannan, hatta waɗanda suke suna da awar ilimi. Saboda haka an tabbatar da falalarsa da matsayinsa na ilimi. To shine sai Allah ya tunatar masa da abin da ya bashi na ilimi wanda ta fuskar wahayi ne, tunda ba karantawa yayi ba, ba tafiya yayi ya sani ba, domin tambayoyin da suke masa tambayoyi ne da su san ma tambayar da za su, sai da suke tafiye-tafiye suka san ma tambayar da za su. Shi ko bai je ko ina ba, amma suka zo suka tambaye shi, kuma sun san ba da shi suke tafiya ba, su ne suka je suka yi tafiya, suka haɗu da waɗanda suka haɗu da su, shi ko duk bai haɗu da su ba. Suka zo suka yi masa wannan tambayar. Shi kansa wannan ba shaida ba ne ga cewa shi ahali ne na a yi masa wannan tambayar, shi ahali ne. To shine Allah ya masa wannan nufi, ya masa wannan tafkiri, sannan ya bayyana a bayyane da abin da zai tabbatar da falalarsa, ya ce inna fadlahu kana alayka kabira. Haƙiƙa falalar Allah ta kasance mai girma a gare ka.
A can kuma suratul Nisa ya ce wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya saukan maka da littafi da hikima, ya sanashe ka abin da baka sani ba, abin da baka kasance kana sani ba. Hakika falalarsa ta kasance babba mai girma, azima babba. Nan kuma ya ce kabira, da kabir da azim duk ma'anarsu ɗaya, duk ma'anarsu ɗaya. Amma tanawu'i ne. In ya sake faɗan cewa kana alaika ka azima bayan ya faɗa a can sai ya zamanto takrari. Amma saboda fasaha ta alqur'ani sai a kawo muradif ɗinsa da wata siga daban don kar a ce a to ai an faɗa a can, don ba a maimaitawa sai domin wata hikima. To saboda haka wannan falalar shine akan na farko ya saukan maka da alkur'ani, ya baka ilimin da mutanen farko da mutanen ƙarshe ba su sani ba. Na biyu, ya kuma bar shi tare da kai, ya bar shi tare da kai, tare da al'ummarka, bai ɗauke shi ba kamar yadda ya ɗauke shi ga al'ummomin da suka gabata. Yahudu da Nasara ba su da littafinsu, sai abubuwan da suke da'awa shine littafinsu, amma su kansu sun san sun baddala shi. Attaura tuna aka ɗauke ta, attabut wanda yake da allunan attaura da kuma sandan Annabi Musa wanda da yake can bani Isra'il, wanda lokacin annabi Dawud aka kawo shi, inna ayata mulki an ya'tiyakum tabut. Wannan tabutun babu shi, Allah ne kaɗai ya san inda yake. Wanda asalin wato allunan attauran da Allah ya ba mu Annabi Musa, wa akhadha al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay, wannan al-alwah allunan da Allah ya saukar ma Annabi Musa babu su. Sai labarurrukan kuma Allah ya bayyana mana cewa sun canza, sun musanya. Haka zalika al-injil, anajil din babu, amma shi Allah sai ya bar ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar masa, ya bar ma al'ummarsa alqur'ani, littafin da aka saukar musu. Gashi nan ya ce masa zan saukar maka da littafi la yaghsiluhu al-ma, ruwa ba zai wanke shi ba. To wannan bayanin falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. To sannan Allah ta'ala ya ce qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithli. Ce ne in da mutane da aljanu in suka haɗu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'an, akan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su zo da kwatankwacinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su ya kasance mai taimako ga sashi. Wannan a bayyana wato ijazin alqur'ani ne, yayin da suke cewa su ma inda law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin wa idha tutla alaihim ayatuna bayyinatin qalu law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. In aka gaya musu, in aka karanta musu alqur'ani sai su ce mu ma da mun so ai za mu faɗi irin wannan, wato za mu iya kawo irin wannan. To sai Allah bayan mun san dai cewa a wurare daban-daban Allah ya ce su kawo a ashiru suwari muftarayatin, surori guda 10 da aka kirkiro, kuma ya ce su kawo sura ɗaya, duk ba su ba. To nan sai ya ce a can suratul baqara dama ya ce ba za su yi ba, fa in lam taf'alu walan taf'alu, in ba ku yi ba kuma ba za ku yi ba. To a nan ya fi isa matuƙa, ya ce da in mutane da aljanu, kun ga nan ya zo da sigar in ash-shartiyya, in wato a ƙaddara in ma zai iya yiwuwa, ka ƙaddara ma cewa yau gashi mutane da aljanu an jefa musu wannan challenge ɗin, su haɗu kowa ya zo da ra'ayinsa akan a zo da kwatankwacin alkur'ani, ba a zo da alkur'ani ba, dan ba zai yi a zo da alkur'ani ba, a abin da ya kama da shi. Mithla hadha alquran, ay wato a fasaharsa da kuma balagarsa da ilimin da ke cikinsa da kamalar ma'anonin da ke cikinsa, wato a lafazi da ma'ana, ba kawai ka zo da lafazi Ka faɗi lafazi wanda yake larabci mai daɗi, amma kuma babu wani ilimi ba a cikinsa, babu wata ma'ana, babu wani azanci a cikin maganar. Ka zo da shi da irin ilimin da ke ciki wanda ya ƙunshi ayoyi na gaibun sama da ƙasa, da tarihin abin da ya gabata na al'ummomin da suka gabata, da abin da zai zo baya, da abin da kuma tafsilin abin da ke tsakani, rigingimu da yake faruwa tsakanin mutane a warware, a yi tambaya akan hukunci, hukunci ya zo da zai rairaye abubuwa. Duk ba wannan ba shine ilimin ba? Kuma ilimin in ya tashi zuwa yana zuwa da gwaninta wajen iya magana. To kuma ku zo da irin wannan. A kaddara kan cewa za ku haɗu, ba mutane kaɗai ba, har da aljanu, tunda suna cewa aljanu su ma gwanaye ne wajen iya waƙa. Kamar yadda Walid ibn al-Mughira ya ce, kun san na fi ku sanin waƙa, na san waƙan mutane, na san waƙoƙin aljanu, na san waƙoƙin mutane, na san waƙoƙin aljanu. Wannan abin da yake faɗa ya kama da waƙa ta mutane? To bai kama da ta aljanu ba, domin na san ta aljanu. To Allah ya ce da za su haɗu da mutane da aljanu akan su zo da kwatankwacin wannan alkur'ani. Wato ba wai su haɗu su ce mu haɗu mu zo mu taro sai mu kawo ba, a'a, kowa ya je ya ƙoƙarinsa, amma ku haɗu akan abu ɗaya, shine za ku zo da kwatankwacin alkur'ani. Amma kowa ya kawo irin nasa a ra'ayinsa. Kun san wani lokaci kowa ya ware tunaninsa ya fi bisa a ce a haɗu a zo a fitar da magana guda ɗaya. In aka zo aka haɗu watakila ba za a iya samun matsaya guda ɗaya ba. To a'a, kowa ya je ya yi ƙoƙarinsa, amma duk ku haɗu akan manufa ɗaya. Abin da ya sa Ibn Ashur ya yi wannan tafsirin, saboda Allah ya ce walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da ku sashin su sun taimaka ma sashi. Wato kenan daga farko ku tashi kowa ya ƙoƙarinsa. Idan kun kasa kawowa, to ku haɗu ku taimaka ma juna, wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan. In kun yi wannan ba za ku zo da kwatankwacin alkur'ani ba, kuma ba su ba. Wannan alkur'ani na ta faɗan wannan a tsawon shekarun nan da aka saukar da alkur'ani. Kuma a cikin tsawon shekarun nan gaba ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙari ake a rusa sha'aninsa, ana jefa musu wannan challenge ɗin. Kuna tsammanin in suna da iko ba za su karɓa ba? Ba za su ɗauki wannan challenge ɗin ba? Ba za su, an ce musu kule, an ce musu kule, in suna da iko ba za su ce chess ba? To amma cewar ba su faɗa ba, me yake nuna mana? Cewa sun san ba za su iya ba. Shi yasa Al'asha, ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya, bai musulunta ba, a Alƙaisi na ƙabilan Abdulqais, yake da aka ce masa ya kawo, a yayi ƙoƙari mana shi ya ɗauki wannan challenge, ya ce kana so in mayar da kaina abin dariyar Larabawa? Domin in nace zan yi, sai na zamanto misali da za a yi ta ba da misali a ce kun ga wanda ya ce zai ƙoƙarin kawo Alkur'ani, kun ga abin da ya ce. Ya ce wato kenan kamar cewa yake ku ƙyale ni da waƙe na da nake yi, na yi waƙa, na yi zambo, na yi yabo, na yi bara, na yi roƙo, na yi duk abin da zan yi, amma kar ku ce in shiga abin da zan zamanto abin da za a zo da ‘ya'yana da jikokina ana ta musu gori, ana musu dariya. Saboda haka gwanayen a iya larabcin ba su gwada ba, domin ko an iya larabcin, waye zai zo da ilimin da ke cikin Alkur'ani? Waye zai zo da abin da ke cikin Alkur'ani na ilimi? Koyaushe ina yawan tuna muku, ina gaya muku abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Dukhan na kissar halakar Fir'auna, da Allah ta'ala ya ce fama bakat alaihimus sama'u wal ardu wama kanu munzarin. Sammai da ƙasa ba su yi musu kuka ba, ba su yi ma Fir'auna da mutanensa kuka ba da aka halakar da su. Abin da wannan kawai sai aka ɗauka, yawanci malamanmu na tafsiri na da abin da suke cewa, wanda har na magabata, shine cewar wannan a nuna musu kan cewa su ba koman komai ba ne, wulakantattu ne. To amma bincike da aka yi na abubuwan da aka haƙo a cikin abubuwan da aka haƙe-haƙe da aka yi na cikin Red Sea, abubuwan da aka haƙo na kayayyakin tarihi na Fir'auna, Da wanda suka gabace shi, da aka sami ilimin, dan shi kansa ilimin hieroglyphics, ilimin rubutun Ƙibɗawa na zamanin Fir'auna, ba a daɗe da sanin yadda za a gane rubutun ba. Yadda za a gane rubutun ba a daɗe da sani ba. A cikin 18th century, kusan shekara 100 da ɗan kaɗan, sorry, 19th century, ƙarni na 19, aka samu wannan ilimin. To da aka samu wannan ilimin, aka fitar, aka rurrubu, ake faɗan irin abubuwan da ke ciki. Daga cikin abubuwan da aka gano, abubuwan da aka faɗa, shine daga kirarin da ake yi ma Fir'auna, shine cewa sama ta ne maka kuka, ƙasa ta ne maka kuka. Wai haka ake masa kirari don saboda mulkinsa. Sama ta ne maka kuka, ƙasa ta ne maka kuka. Saboda haka kaga duk cikin abubuwan da Bible da ya zo bai yi ishara ga wannan ba. Littattafan tarihi da suka zo ba su yi ishara ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ba. Babu a cikin Bible, ballantana a ce a can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya samo ko aka gaya masa. Amma sai gashi Alƙur'ani ya ce sama ba ta yi masa kuka ba. Wato kenan ba'a ake ma Fir'auna. Ina kirarin da ake maka cewa sama za ta yi maka kuka, to saman ba ta yi maka kuka ba. Gashi ka yi, ka mutu ka zama banza, saman ba ta yi maka kuka ba, ƙasan ba ta yi maka kuka ba. Wannan yanzu za ka kamanta wannan da irin kirarin da ake yi a ce toron giwa, a ce zaki mai bajimin ƙarfi. Haka ai wannan kawai shaci faɗi ne ake yi. To Allah ko ai ba zai haka ba. Saboda haka ba wai cika baki ne kawai aka yi ba, saman ba ta yi masa kuka ba. A'a, saman ba ta yi masa kuka ba saboda ana ce masa sama ta ne masa kuka. Saboda haka Allah ya radu wannan. In ba ilimi ba mai zai tabbatar da wannan? Ina za ka samu wannan ilimin? To wannan fa kaɗan ne. To waye zai iya kawo irin waɗannan abubuwa na ijazi a cikin Alkur'ani? To Allah ya kore shi, ya ce ba za su iya ba. Sannan walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Sannan Allah ta'ala ya ce walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Na'am.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك جنة من أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
To Allah ta'ala bayan ya bayyana wannan mu'jiza ta Alƙur'ani, a wannan kuma mu'jiza wato ba wai a waɗansu suna cewa wato Allah ya janye ikon ne daga mutane, za su iya kawowa, amma Allah ya janye ikon. A'a, ba za su iya kawowa ba. Ba za su iya kawowa ba, domin baya cikin maƙadurinsu. To sai kuma Allah ya bayyana abin da zai bayyana matsayin Alƙur'ani. Duk wannan fa yana daga cikin Alƙur'ani yana magana akan kansa. Shi Alƙur'ani yana magana akan kansa, hadithul Qur'an an nafsi. Hatta abin mamaki, hatta waɗanda ba musulmi ba, kafirai, akwai wanda suke rubutu akan wannan. Hadithul Qur'an an nafsi, Alƙur'ani yana magana akan kansa. Allah ya ce walaqad sarrafna, wannan rantsuwa Allah ya yi. Haƙiƙa mun jujjuya bayani Linnasi, ga mutane, fi hadha alquran, a cikin wannan alqur'ani, min kulli mathalin, daga jinsin dukkan misali, ai dukkan wani wata ma'ana waɗanda take tana da rintsin ganewa ko kuma afkuwarta aya ce, dukkan wato abin da yake misali ne ko a cikin ran ɗan adam ko a cikin sassa, to Allah Maɗaukakin sarki ya jujjuya bayani, ya bayyana shi ta fuskoki daban-daban linnasi, domin mutane. Wannan tazkiri ne, tunatarwa ne ga wato matsayin alkur'ani ga mutane, saboda babu abin da yake ya kai sharufta da abin da zai fitar da kai daga cikin jahilcinka ya zuwa ga haske, ya sanar da kai abin da baka sani ba, ya tsirar da kai daga cikin duhu ya zuwa ga haske, ya tsirar da kai daga zalunci ya zuwa ga adalci, sai alkur'ani. Saboda haka falala ce ga mutane, Allah yake tunatar da mu da shi alkur'ani. Allah ya ce ya bayyana a cikin wannan alkur'ani daga dukkan nau'in misali. Allah ya ce fa ba aktharun nasi illa kufura, amma mafiya yawan mutane suka ƙi face musu da butulci, musu akan musu na gaskiyar ba za su karɓa ba. Saboda haka wannan ya makantar da su abin da ke cikin alkur'ani na ilimi, abin da ke cikin sa na rahama, abin da ke cikin sa na waraka, abin da ke cikin sa na shari'a, ya zamanto sun makance ba su same shi ba. Saboda me? Saboda musun ga gaskiya wa kufu da kuma butulci ga ni'ima. Saboda haka sai ba su samu ƙari ba. Yayin da kwamitin ya karɓa alkur'ani, kullum zai zamanto a cikin daɗin ni'ima ne, daɗi bayan daɗi. Bayan ba su ba wannan, bayan wannan juhud ɗin da suka yi, wato musu da butulci, sai kuma Allah ya faɗi irin jinsin abin da suke faɗa. Wa qalu lan nu'mina laka, kuma suka ce ba za mu taɓa imani da kai ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana marmaro, wato idaniyar ruwa daga ƙasa, wato yana fitar da ruwa mai yawa a gari irin Makka wanda yake mulmulallen dutse, wato ka huda mana idan ruwa ya ringa kwararar da ruwa a gare mu. Tunda ko Zamzam ai kun ga rijiya ce, ba idaniyar ruwa ba ce. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, ko kuma aljanna wato lambu ya kasance a gare ka, lambun na dabinai wa inabin da nau'i daban-daban na inibi, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, kuma wato ka keta wato a ƙoramu a tsakankanin waɗannan lambunan, suna wato ka keta ƙasa ketawa, ƙoramu su rinka guda, wato a ƙoramu su rinka gudana a tsakankanin waɗannan lambunan naka, wato kamar yanda ake da shi a Ta'if da yanda ake da shi a irin Madina, a samu lambu wanda yake ga ƙorama ta ruwa tana bi a tsakankaninsu. Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, ko kuma ka sauko mana da sama kamar yanda wato kake riyawa cewa za a saukan mana da wato yanki na sama. Ka saukan mana da yanki na sama kamar yanda kake riyawa. Aw ta'tiya billahi, ko kuma ka zo da Allah, wal mala'ikati, ka zo da mala'iku qabila, gaba da gaba mu gansu kuru-kuru. Aw yakuna laka baitun min Zukhruf, ko kuma gida na zinare ya kasance a gare ka, ai maka gida amma da bangwayen da komai da komai duk na zinare ne. Aw tarqa fi sama, ko kuma ma ka hau sama, ka taka tsani mu ganka kana hawa sama. Kai in ma ka hau saman suka ce walan nu'mina liruqiyika, ba ma za mu yadda da cewa ka hau ba hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai ka sauka mana da littafi, ka saukar da littafi a kanmu da muke karantawa, a ce kai ga littafinka, gashi Allah ya ce maka ga littafinka, kai ma ga naka, kai ma ga naka, to sannan za mu yarda. Sai Allah ya ce qul subhana rabbi, ce ne tsarki ya tabbata ga ubangiji na, tsarki ya tabbata, wato kai mamaki, wato kai mamaki akan irin waɗannan ayoyi. Hal kuntu illa basharun rasula, shin na kasance ne face mutum amma manzo? Ai ban kasance ba face mutum manzo. Wannan yayin Ibnu Abbas ya ce lokacin da Quraysh suka haɗu, manya-manyan suka tura wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a Makka cewa su ce masa dukkan abin da yake so za su yi masa, in mulki ne za su bashi, idan a dukiya ce za su tattara masa dukiya sai ya fi kowa, idan shugabanci ne ba za su yanke wani abu ba sai sun zo zuwa wajensa, idan ma kuma wani abu ne yake bashi, yake samunsa, yake taɓa hankalinsa, yake gane-gane, Wanda yake neman magani ya rasa, su za su samu dukkan mai magani ya zo a yi masa maganin wannan. Da ya ƙi karɓa, sai ya ce shi ba abin da yake nema daga gare su sai kalma guda ɗaya wanda Larabawa za su bi su ga baki ɗaya, kuma waɗanda ba Larabawa ba su rinka ba su jizya. Suka ce gaya mana gomanta ma za mu baka. Ya ce musu la ilaha illallah. To sai suka ce da suka ga sun gaza da wannan, sai suka ce to in haka in ku kaƙi, to gashi in kana so mu imani da kai, mu yadda da kai, to kai mana ɗaya daga cikin, kai mana waɗannan abubuwa. To shine suka kawo. Wannan ya nuna jahilcinsu, domin yayin da kake neman aya ta zo maka akai inda kake tunani, to wadda ta zo maka ɗin, wadda take aya ce ta haƙiƙa, za ka makance gabarinta. Yanda da wadda ma kake faɗa ɗin in ta zo, ita ma ba za ka ganta ba, ba za ka san cewar aya ba ce, ba za ka gane ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marratin wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Sai mu jujjuyar da wato tunaninsu, mu jujjuyar da wato kwakwalansu, wa nuqallibu afidatahum wa absarahum, da idagannansu, kamar yadda ba su yi imani da shi ba a marar farko. A ƙyale Allah ta'ala ya ce mu ƙyale su suna kai komo a cikin duhunsu. To wannan ya nuna mana irin wato ƙarancin hankalin waɗanda suke kafirai. Kuma waɗannan fa kafirai ne waɗanda suke suna ma da basira, suna da ƙwaƙwalwa. To ina kuma ga irin kafiran wannan zamani wanda ba abin da suka sani sai shahawat, tunanin ma ba su sani ba, su tunani ma ba su sani ba. To me za su ce, me kake tsammanin za ka samu a wajen waɗanda suke suka ga Alkur'ani na wannan zamanin? Idan na wancan zamanin ga irin abin da suka yi, ga irin tunaninsu, ga irin abin da suke faɗa, suna iqtirahi, suna ba da cewa ga irin ayar da suke so ta zo musu. To kaga ga baki ɗaya abin da ake nema a cikin addinin musulunci shine miƙa wuya. Su ba a shirye suke su miƙa wuya ba. Kai ake so, wato shi mai wa'azin, shi mai da'awar ake suke so ya miƙa wuya gare su. Sun nemi abu ya yi musu. To kaga kenan su aka bi, ba su zamanto su ne suke bi ba. Ko musulunci ya zo ne ya mayar da kai ka zamanto bawan Allah, ka sallama ka miƙa wuya ga Allah. Amma inda zaka ce shi kansa Allah sai ya maka abin da kake so, to wane ne ubangijin? Kai ne ko Allah ne? Saboda haka abu ne wanda yake ba zai yiwu ba. Kuma da yake shi Allah madaukakin sarki ba da ya aiko manzanni, ai ya aiko su ne rahama, rahama ne, jin kai ne, ba dole ba ne ya aiko manzanni. Saboda haka in an karɓi kiransu, wanda suka karɓi kiransu suka amfana. In ba a karɓa ba, wannan ba zai cuci Allah da komai ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirta. To shine nan Allah madaukakin sarki ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mamaki. Shine aka ce qul subhana rabbi. Wato idan ka ji abu na rashin ganin girman Allah, ko ka ji abu na ban mamaki, ka ce subhana rabbi, ka yi tasbihi. Wato ɗaya daga cikin ladubban musulmi shine yayin da ya ga abun mamaki, maimakon ya ce, maimakon ya kalmomi irin na tsinuwa, ko ya kalmomi marasa ma'ana, ko ya kalmomi irin, ko ya ce wow, abin da ake nuna mutane. A'a, ya ambaci sunan Allah. Domin yayin da kai abun mamakin nan ka faɗi wannan kalmar, shaiɗan yana nan yana jira, watakila wannan shine dalilin da zai shiga jikinka, ko kuma ya je ya jefa maka a wata cuta, saboda ka bar ambaton Allah a lokacin da ake samun infial na jiki. Domin abin mamaki, abin da ya baka mamaki yana tasiri akan ɗabi'ar jiki, wanda wannan tasirin shaiɗan yana amfani da wannan damar yayin da ka samu wato rashin isasshen control akan tunaninka da hankalinka da infialin jikinka, ya zamanto jikinka ya sallamu ga abin da ya zo ya yi masa tasiri na waje, to a lokacin shaiɗan zai iya samun ka. To amma daga ka ambaci sunan Allah, hanasa, sai ya ɓuya, ba zai iya cutar da kai ba. To shi yasa sai aka ladabtar da mu, in ka ga irin abu na ban mamaki ko ka ji, ka ce subhana rabbi ko subhanallah. To sannan Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa shi fa ba kowa ba ne face mutum kamar sauran mutane, amma kuma manzo kamar sauran manzanni, wanda yake ba su zo da aya ba, sai da ba sa zuwa da aya sai da izinin Allah. Kun ga nan Allah ta'ala ya tabbatar da wato bashariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mutum ne, amma sai ya faɗi abin da yake Shine ya mayar da shi daban, shine manzo. Shi mutum ne amma manzo, ba kowanne daga cikin mutane yake manzo ba. Kasancewarsa manzo shine babban bambancin su, kuma bambanci ne ya isa bambanci bainas sama'i wal ard. To amma cewar shi mutum ne dan a kore ma kansa uluhiyya, shi ba Allah ba ne. Wa abubuwan da suke faɗa Allah ne yake da ikon yin su, domin Allah shine yake da iko akan jujjuya halittarsa yanda yake so, da sama da ƙasa. Domin kuma na biyu kuma domin ya kore ma kansa cewa shi ba mala'ika ba ne, kuma shi ba aljan ba ne, shi mutum ne, shi mutum ne. To shi yasa ayoyin da za su zo a gaba Allah Maɗaukakin sarki yake tabbatar da wannan domin ya bayyana hikimar cewar Allah ya aiko manzanni zuwa ga mutane, ya san ya mayar da su mutane, bai aiko mala'iku su zamanto manzanni zuwa ga mutane ba. Allah Maɗaukakin sarki ka haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka sanya mu jagorori ga masu tsoron Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.